Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rundunar 'yan sandan jihar Imo da ke kudu maso gabashin Najeriya ta tsare wata matashiya mai shekara 17, Jesse Chidebere, kuma ɗaliban a jami'ar jihar Imo, saboda laifin kisa ƙaryar sace kanta da kuma kashe kanta da kanta. Sanatan Kano ta Kudu Suleiman Kawu Samaila ya buƙaci gwamnoni da su bar ƙananan hukumomi su gudanar da mulkin kansu domin samar da ci gaba ga al'ummar Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Rundunar 'yan sandan jihar Imo da ke kudu maso gabashin Najeriya ta tsare wata matashiyar mai shekara 17, Jesse Chidebere, kuma ɗaliba a jami'ar jihar Imo, saboda laifin kisa ƙaryar sace kanta da kashe kanta da kanta. Harry Okoye shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar, ya bayyana faruwar lamarin a Owerri ta hannun kamfanin dillancin labaran Najeriya ta ƙasa NAN a ranar Talata. Mr. Okoye, mai makamin mataimakin inspektan 'yan sanda, ya ce wannan wasan kwaikwayo ya tada hankalin iyalin matashiyar da kuma jami'ar da take karatu. A rahoton da rundunar 'yan sandan ta fitar ya nuna cewa a ranar 26 ga watan Oktoba da misalin ƙarfe 10 da daddare 'yan sanda suka samu kiran waya inda aka bayyana musu ɓacewar matashiyar Chidebere a wani saƙon waya da manhajar WhatsApp da aka aiko daga wayarta. An nuna an sace ta kuma har an kashe ta, inda aka buƙaci iyayenta su je ofishin 'yan sanda domin tabbatar da haka, ashe kuma duk ita ce ta rubuta saƙon. Akan haka ne rundunar 'yan sanda ta kaddamar da bincike, inda a washe gari safiyar ranar 17 ga watan Oktoba suka gano cewa Chidebere na nan da ranta, kuma karya ce kawai ta kisa a matsayin wasa irin social media, wato prank. Mr. Okoye ya ce suna ci gaba da gudanar da bincike domin gano dalilin da ya sa ta yi wannan wasa tare da bada tabbacin cewa za ta fuskanci fushin hukuma. Ya ce hatta kwamishinan 'yan sanda ya nuna damuwarsa game da wannan shashanci wadda ya sa suka ɓata lokaci da kuma tada hankalin al'umma. Daga nan ya ba wa iyayen shawara kansu ja hankalin 'ya'yansu kansu guji irin wannan wasa mai haɗari da kuma yaɗa labarin karya, domin rundunar ba za ta gajiya ba wajen aiki da masu yaɗa labarin karya. Sanatan Kano ta Kudu Suleiman Abdulrahman Kawu Sama'ila ya buƙaci gwamnoni da su bar ƙananan hukumomi su gudanar da mulkin su da kansu domin samar da ci gabar al'ummar Najeriya. Sanatan na bayanin haka ne cikin wata tattauna da gidan talabijin na Channel a ranar Talata. Kawu Sama'ila ya ce baya goyon bayan yadda aka gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi da ke nuna yadda jam'iyyu masu mulkin jihohi ka lashe dukkanin kujeru kamar yadda ake gani a dukkanin jihohin ƙasar. Ya kuma bayyana cewa hakan ma ya sanya zaɓen ƙananan hukumomin jihar Kano guda uku da suka gabata babu hannunsa a ciki, domin kuwa baya goyon bayan yadda tsarin zaɓen ke gudana. Idan in dai na samu dama, zan tabbatar da samar da shugabancin dimokuraɗiyya ta hanyar gudanar da sahihin zaɓe a matakin karamar hukuma, jiha da ma ƙasa baki ɗaya, in ji shi. Haka zalika, Sanata Kawu ya ce yana goyon bayan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta karɓi ikon gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi daga hannun hukumomin zaɓen jihohi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.